Da karo-karo na gudunmuwar jama'a, kuɗin nan wasu ma a leda nake sawa, wasu a tsumma, wasu abin da nake tara su. Abin da aka sa da 1,500 ne, amma yaran suka dinga ramiya ba sa zuwa. Yanzu ma 1,000 ɗin da aka sa a yanzu haka, wallahi 'yan ƙalilan suke biyan 1,000 ma.
Makarantar Islamiyya ta Ɗariƙil Huda kenan da ake karantar da ɗalibai addini da karatun zamani da ya haɗa da firamare da ƙaramar sakandare da ke da ɗalibai kusan 1,000 a Kano. Shekaru sama da 18 al'ummar unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birni a Kano suka haɗa taro da sisi ƙarƙashin Malam Shehu da ya zamto shugaba kuma jagora wajen kafa ta. Ko da cewar a shekarun baya sun samu tallafi daga gwamnati wajen ginawa da samar da ajujuwa lokacin gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai a halin yanzu da ake ci gaba da samun ƙarin ɗalibai, makarantar na buƙatar gyara domin inganta harkokin koyo da koyarwa. Kamar yadda kuke gani, ɗakin malamai kenan da suke amfani da tabarma zaune a ƙasa. Mafi yawan ajujuwan makarantar kuwa ɗaliban na zaune ne a ƙasa babu ababen zama. A wannan makaranta ana karatun addini da daddare cikin duhu, sai karatun firamare da yamma, sai na ƙaramar sakandare da safe. Shugaban makarantar Malam Shehu ya shaida wa Matashiya TV cewar al'ummar unguwar ne suka bayar da gudunmawa wajen siyan filin makarantar tun a shekarun baya da kuma ginawa, sai daga bisani gwamnati a wancan lokaci ta yi nata ƙoƙarin.
Da karo-karo na gudunmuwar jama'a, kuɗin nan wasu ma a leda nake sawa, wasu a tsumma, wasu abin da nake tara su. Aka zo aka taru a nan ƙofar gidan, sun jira, sun jira, sun ga ba za mu iya saya ba. To da aka zo aka wani taro kamar za a ƙure mu, Allah mai taimakon bawansa, in yayi alƙawarin abu zai tabbata ba fashi. Na ɗebo wannan kuɗaɗe a leda da tsummo kala da wani ɗaure, kowa ya bayar ga hinan takarda mu muka zo aka nan kwanciya, ana ƙirga, ana ƙirga, ana ƙirga, sai ga kuɗi sun haɗu har muka samu ma ranar kuɗi akan abin da ya sayar mana. To saboda haka a 2003 ne. Gaskiya tun da Allah sa aka gina wannan makaranta, a yanzu dai mu samu ta goma shi kwakwala wanda a samu a mata wani abu. Allah bai sa mu samu ba. Muna buƙatar farko dai abin da ake buƙata, wato su kyamaran nan da windojin nan, dama duk gaskiya kusan da ma kan babu su. Sannan abubuwan zaman nan da yake tebura ne tsofaffi ne, mu samu a zuwa a gyara, a musu kuskure mu a gyara. Haka muke fama da su yanzu ga. Sannan shi kansa plaster da ta riga ta tafi da daban ƙasa. Sannan kuma shi kansa allunan dama namu dai kun gansu ne na bango ne, kuma sun su faci faci mu zo a lillike a fenti amma ya sake. Haka dai ake rubutun ma yanzu in yaro ba mai ido ba ne kwara ma lokacin aka rubutu ma ba zai gane abin da aka rubuta ba. Ta wannan din da ake jiniya, abin da aka sa da 1,500 ne, amma yaran suka dinga ramiya ba sa zuwa. Yanzu ma 1,000 ɗin da aka sa a yanzu haka, wallahi 'yan ƙalilan suke biyan 1,000 ma.
Kasancewar shekaru da aka kwashe, a halin yanzu makarantar na buƙatar gyararraki. Shugaban ɓangaren ƙaramar sakandare a makarantar Murtala Tasu ya ce akwai ƙarancin malamai musamman na ɓangaren Arabiya, duk da cewar gwamnati ta aike da nata makarantar.
Gaskiya ta ɗan daɗe, saboda haka tana da buƙatar gyare-gyare na kusan a ce general renovation. Komai da komai na ɓangaren koyo da koyarwa, na gine-gine da banɗakuna da alluna da sili da rufi da dai abubuwan duk da ya kamata a samu conducive environment na teaching and learning.
Ita ma guda cikin malamai mata ta bayyana halin da suke ciki na koyarwa, wanda suka buƙaci taimako daga gwamnati da ɗaiɗaikun mutane kamar yadda suka saba.
Kamar kaga muna buƙatar ofis ɗin malamai, kujeru babu. Sannan ɗaliban ma ba su da kujeru wasu daga ciki. Akwai ajin da zaka ga yara har ma suna ɗan zama a ƙasa ma dan dai muna ɗan wannan ɗin. Eh, mu a tabarma dai, mu ba a ƙasa ba, tabarma muke shimfiɗa mu zauna, ai ka gan mu ma a zaune. To in son samu ne a ce muna da ɗan kujeru da za mu ɗan zazzauna.
Makarantar Islamiyya ta Ɗariƙil Huda na unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birnin Kano ta yaye ɗalibai sama da 2,000 daga farawarta zuwa yanzu. A halin yanzu kuwa akwai ɗalibai sama da 1,000 a cikin wannan makaranta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.